Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin wanda ni Nabeela Mukhtar Uba zan gabatar, za ku ji cewa Isra'ila ta sake kai hare-hare kan cibiyoyin kera makamai masu linzami na Iran yayin da aka shiga rana ta shida ta yaƙin. Shugabannin ƙungiyar G7 ta ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki sun yi alƙawarin ƙara tallafawa Ukraine a yakinta da Rasha. A Najeriya, wasu 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki na ƙara nuna damuwa kan raɗe-raɗin yiwuwar sauya Kashim Shettima a matsayin wanda zai yi takara da Tinubu don neman wa'adi na biyu a zaɓen 2027.
Rigima in tana kwance kada ka da ita. Wallahi tallahi in an ci gaba haka, matsalan da za su kirkiro, in shugaban ƙasa ya yi aiki mai kyau, ai ba shi kaɗai ya yi aikin ba.
A jamhuriyar Nijar, cece-kuce ne ya kaure tsakanin al'ummar ƙasar game da ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu da yanzu suka ce suna fuskantar matsaloli.
Ko ba komi suna taka rawa a gani bisa kan harkar taimaka ma al'umma.
Duk wanda da zai yin angulu da kan zabo, ka zo da sunan zaka agaza mutane, a sheko dan ka agaza mata ta'addanci ne. Duk wanda zai kawo cikas, a ɗauki matakin da ya cancanta a kore shi.
Muna kuma tafa da ƙarin bayani kan ziyarar da shugaba Tinubu na Najeriya zai kai jihar Benue a yau da rikici a baya-bayan nan ya yi sanadin mutuwar mutane da dama, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kaddamar da hare-hare kan cibiyoyin kera makamai masu linzami da na nukiliya a Iran yayin da shugaba Donald Trump ke tattauna yiwuwar sojojin Amurka su shiga yaƙin.
There are really three options for President Trump. Number one, to get involved.
A cewar wakiliyar BBC, akwai zaɓi uku ga shugaba Trump: ko dai ya shiga yaƙin, ko ya tsame kansa, ko kuma ya nemi a tattauna. Rundunar IDF ta ce an aika jiragen yaƙin Isra'ila sama da 50 a rana ta shida na yaƙin. Sai dai Amurka ce kaɗai take da ikon kaiwa cibiyoyin nukiliyar Iran na ƙarƙashin ƙasa hari. Rahotanni na cewa an samu rarrabuwar kai a Majalisar Tsaron Amurka kan matakin da ya fi dacewa ƙasar ta ɗauka, amma Trump ya yi wata tattaunawa ta waya da Firaministan Isra'ila. To yayin da aka shiga rana ta shida na yaƙin tsakanin Isra'ila da Iran, mazauna birnin Tehran sun ba da rahotannin jin karar fashe-fashe a babban birnin da kuma birnin Karaj mai maƙwabtaka. Kafofin yada labaran Iran sun ce hararen sun shafi wata cibiyar kera makamai masu linzami. Rundunar sojin Isra'ila tun farko ta shawarci mutane a wata gunduma da ke Tehran da su fice daga gidajensu, inda suka ce suna shirin kai hari. Iran ta ce ta harba makamai masu linzami kan Isra'ila, kuma kawo yanzu babu rahoton rasa rai. Shugabannin ƙungiyar G7 ta ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki sun yi alƙawarin ƙara tallafa wa Ukraine a wani taro a Canada, sai dai ba su fitar da sanarwar haɗin gwiwa ba. Mai masaukin baƙi, Prime Minister Canada Mark Carney, ya musanta cewa an samu baraka tsakanin shugabannin. Wasu jami'an Canada sun ce Amurka ta toshe kafar fitar da sanarwa da wasu ƙasashe ke son a yi.
President Zelensky did not get to meet Donald Trump, and that was
Wakilin BBC ya ce shugaba Zelensky bai samu ganawa da Donald Trump ba, wanda shine babban burinsa a taron. Canada da Birtaniya sun sanar da tsaurara takunkumai kan Rasha. To labaran na zuwa ne daga BBC. Duk da cewa shugabannin ƙungiyar ta G7 sun gaza fitar da sanarwar haɗin gwiwa kan Ukraine, an samu haɗaka kan wasu batutuwa da dama a taron. An fitar da wasu takardu da suka ƙunshi manufofin haɗin gwiwa guda shida, har da sabbin alƙawura kan fasahar ƙirƙirarriyar basira da matsalar bakin haure da kuma gobarar daji. Saɓanin sauran tarukan da suka gabata, a wannan karan ba za a samu sanarwar bayan taro ta haɗin gwiwa ba daga shugabannin, sai dai Prime Minister Canada Mark Carney zai fitar da sanarwa ta daban daga bisani. Prime Minister na Canada ya gana da takwaransa na India a wani ɓangare na taron koli na ƙungiyar ta G7. Ita ce ganawa ta farko da shugabannin ƙasashen biyu suka yi tun 2023 da tsohon Prime Minister na Canada Justin Trudeau ya zargi India da hannu a kisan wani dan Canada da ya yi yaƙin neman a kafa ƙasar Sikh. Sai dai India ta yi fatali da hakan, inda ta zargi Canada da samar da mafaka ga masu tsatsauran ra'ayin addinin Sikh. A jawabin da suka yi, babu guda cikin jagororin da ya taɓo batun, sai dai wata ƙungiya ta masu fafutuka ta gudanar da zanga-zanga a birnin Calgary mai maƙwabtaka, inda ta ce ya kamata Canada ta shimfiɗa ka'idoji kafin gayyatar Narendra Modi. To labaran duniyar kenan.
Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Donald Trump ya gudanar da wani taron gaggawa a fadar gwamnatin Amurka wanda aka shafe tsawon sa'a 1 da minti 20 ana tattaunawa akan ko Amurka za ta bi sahun Isra'ila wajen kai hare-hare kan cibiyoyin nukiliyar Iran na ƙarƙashin ƙasa da kuma baiwa Isra'ila gudunmawar makamai a yaƙin da take a Iran, daidai lokacin da aka shiga rana ta shida a yaƙin. Shugaban ya tattauna ne da manyan jami'an tsaronsa, wanda a cewar rahotanni ba a samu cikakken haɗin kai daga wajensu ba. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Babba.
Bayan shafe kwanaki ana buƙatar Iran ta koma kan teburin sulhu, Shugaba Trump na duba yiwuwar ko Amurka za ta shiga kai tsaye cikin yaƙin da Isra'ila ke yi da Iran. A yayin taron da shugaban na Amurka ya yi da manyan jami'an tsaronsa, rahotanni sun ce Mr. Trump ɗin da kuma mashawartan nasa sun tattauna akan yiwuwar kai hare-hare kan cibiyoyin nukiliyar Iran, ciki har da ɓangaren makaman uranium da ke cikin ƙarƙashin ƙasa. Amurka ce kaɗai ke da bam ɗin da zai iya tarwatsa wajen. A cewar kafar yaɗa labaran CBS, masu bashi shawara kan sha'anin tsaron sun rabu kan yiwuwar hakan. Kafafen yaɗa labaran Amurka da Isra'ila sun ce bayan kammala taron, Shugaba Trump ya kira Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a waya, to amma ba a bayyana abin da suka tattauna ba. A cikin kwanakin da aka shafe ana wannan fada tsakanin Isra'ila da Iran, an yi ɗauki ba daɗi sosai tare da lalata muhimman wurare a Iran da Isra'ilan. Cikin wasu saƙonni da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya buƙaci Iran da ta miƙa wuya, abin da jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya mayar masa da martani, inda ya hakikance cewa ƙasarsa ba za ta taɓa miƙa wuya ga Isra'ila ba.
A gaida Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya, wasu 'ya'yan jam'iyyar APC na ci gaba da nuna damuwa kan raɗe-raɗin yiwuwar ajiye mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima a zaɓe mai zuwa da ake tunanin shugaba Tinubu zai yi takara. Wannan na faruwa ne kwanaki kaɗan bayan da aka tashi baran-baran a wajen wani taron APC na Arewa maso gabas, yayin da aka ayyana shugaba Tinubu a matsayin ɗan takarar jam'iyyar ba tare da mataimakin nasa ba. A baya-bayan nan ne aka jiyo shugaba Tinubu na yi wa jam'iyyun hamayyar ƙasar shagube saboda rigingimun da suke fama da su, yana mai bayyana tasa jam'iyyar ta APC a matsayin shafaffiya da mai. Ga rahoton Imam Sale.
Da alama dai zungurar da shugaba Tinubu ya yi wa jam'iyyun hamayyar siyasar Najeriya ta zamo irin abin nan da Hausawa kan ce ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, kamar yadda wasu daga cikinsu ke gani. La'akari da yadda ƙasa da mako guda da yin wannan magana sai gashi an tashi dutse a hannun riga a wajen taron jam'iyyarsa ta APC na Arewa maso gabas a jihar Gombe, yayin da aka so bayyana shi shi kaɗai a matsayin ɗan takarar jam'iyyar a zaɓe mai zuwa, kamar yadda shugabannin jam'iyyar ke yi a taruka da dama. Wani abu da ya sa wasu gaggan APC ke ganin da walakin goro a miya. Dr. Musa Inuwa Kubo, tsohon kakakin Majalisar Dokokin Jihar Borno, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
An ciwo yaƙi, yanzu an zo rabon abin da aka ciwo a yaƙi ɗin ake so a bashi kuturun bawa. To muna so mu tabbatar ma waɗanda suke nuna ma shugaban ƙasa cewa akwai buƙata na in za a koma kada a koma da mataimakin shugaban ƙasa. Wallahi tallahi in an ci gaba haka matsalan da za su kirkiro an ce rigima in tana kwance kada ka tada ita. Abin da ya faru a Gombe din a wani wuri ma zai fi haka muni. Laifi ne idan an ce mun gamsu da aikin da shugaban ƙasa ya yi da shi da mataimakinsa, saboda haka mu zaɓen da za a yi muna so su koma. Wannan shine abin da ba a so a faɗa. Eh, in shugaban ƙasa ya taɓuka ya yi aiki mai kyau kuma ana yaba masa da wannan aiki da ya yi. Ai ba shi kaɗai ya yi aikin ba.
To sai dai a cewar jam'iyyar APC, shugaba Tinubun wasu ne kawai ke neman tada fitina inda babu ita. Malam Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar na ƙasa.
A dokance, a tsarance, a kuma shari'ance, shi shugaba shi zai zaɓi mataimakinsa. Su masu neman rigima ko son su ga an yi rigima, su ala kulli halin suna so su ga hayaƙi don su ce akwai wuta a ƙasa. Har izuwa wannan lokaci da muke magana da kai, ba a ji bakin shi mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya ce akwai rigima tsakaninsa da shugaban ƙasa ba. Ba a ji kuma ta bakin shugaban ƙasa ya ce akwai rigima tsakaninsa da mataimakinsa ba. Ai kaga kamar yi wa mutum aski ne a bayan idonsa.
To sai dai duk da ƙoƙarin kora wannan raɗe-raɗi da jam'iyyar ta APC ke yi, masu nazartar siyasar daga gefe na ganin cewa idan ba rami me zai kawo rami? Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasa ne a Najeriya.
Da ƙashin gaskiyar cewa za a ajiye shi Kashim Shettima. Kuma a gaskiyar magana shine idan abun ka ba shi da matsala, kar kai ƙoƙarin ka gyara shi. Kuma ba wai kitsa rigima kaɗai zai yi ba, akwai shi yankin arewa maso gabas. Idan muddin wannan abun da ake tunani ya faru, ko shakka babu APC za ta rasa wannan ɓangare, musamman ma da ake tunani cewa da ana kishin kishin cewa ƙoƙari zai yi ya ɗauko Kirista, to musulmi za su ga cewa ya ajiye nasu.
Duka dai wannan karan battar siyasar na faruwa ne ƙasa da wata guda da cikar Tinubu shekara guda a kan mulki, wato rabin wa'adin mulkinsa. Abin da ya sa wasu masu suka ke zargin gwamnatin da mai da hankali kan harkokin siyasa. Ko da yake fadar shugaban Najeriya na ganin cewa bikin magaji ai baya hana na magajiya. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To a babbar jam'iyyar adawa a Najeriya ma batun baraka ne, inda kwamitin sasanta rikice-rikicen PDP ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki ke ci gaba da fuskantar turjiya daga wasu 'ya'yan jam'iyyar da ke ganin an ɓata musu. Bayanai na cewa kwamitin, wanda shugabannin jam'iyyar suka samar a makonnin baya, na ci gaba da tuntuɓar 'ya'yan jam'iyyar, sai dai har yanzu babu wani ci gaba da aka samu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan matakin da gwamnonin jam'iyyar ta PDP suka ɗauka na samar da sulhu tsakanin 'ya'yanta, wanda tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Bukola Saraki zai zama shugaban kwamitin mai mambobi bakwai, na faruwa ne daidai lokacin da jam'iyyar ke fuskantar rigingimun cikin gida. Tun a baya dai an gudanar da taron kafa wannan kwamiti a jihar Bauchi, inda gwamnan jihar Bala Muhammad, wanda shine shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP, ya ce an ɗora wannan kwamiti mai mutane bakwai nauyin sasanta mambobin jam'iyyar. Sanata Umar Tsauri, ɗan kwamitin amintattun jam'iyyar ta PDP, ya yi ƙarin bayani game da manufar da suke muradin cimma.
Kamar da yadda muka sha faɗi, jam'iyya ce wadda take da mutane masu mutunci da kima da tunani da sanin ya kamata. So shi yasa muka yin faɗi mutane mafi yawan lokuta cewa rikicin cikin gida bai kan ba mu tsoro ba in banda yanzu. Sa dori ma taso mana haka, ana ganin kamar za a faraka, to sai masu hikima da hankali da tunani shigo cikin magana, sai ga cewa nan da nan karkare ta. Gwamnati suka yanke hukuncin cewa a zo a yi wannan kwamiti na sasanci na shi Sanata Bukola Saraki. Ya kalli irin rigingimun da ke akwai a cikin jam'iyyar PDP, a rigimar shugabanci ce. An naɗa wannan kwamiti ya kallo annan abubuwa. In aka zo aka yi NEC meeting na 30 ga wata, in Allah ya daga wannan watan, zai kawo rahoton shi ya ba da shawarwarin abun da ya kamata a yi. Abun da gwamnati ke yi, ta sani cewa PDP ita ce jam'iyya mai iya taka mata burki ta ƙwace mata mulki. Saboda haka abun da gwamnati ke ƙoƙari ta yi ta APC shine ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta ruguza jam'iyya. Amma abun lura a nan shine mafi yawan masu komawai wa'anda ke da kujeri ne, ba masu jefa ƙuri'a ba.
Matakin dai, a cewar masu fashin baki da masana kimiyyar siyasa, zai iya haifar da nasara a jam'iyyar, musamman idan kowane ɓangare ya mayar da wukarsa kube. Dr. Yakubu Haruna Ja'i na sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna na ɗaya daga cikin masu wannan hasashe.
Mataki ne mai kyau wanda kuma suna da dama, suna da zaɓi guda biyu: su haɗe su ɗan takara su yi da gaske su kai ga nasara, tunda ke ta jam'iyya mai mulki tana da ita ma nata matsala na cikin gida, ko kuma in wannan hanya bata bulle ba su yi wasa su sa siyasan cikin gida da baƙin ciki. Sun kasa hukunta shi ministan Abuja da wasu ire-iren shi irin su tsohon gwamnan Benue, da wurin kalamun suna nuna cewa su yan afasa ne kowa ya rasa. Sannan masu mukamai 'yan siyasa wanda suka ci zaɓe a wannan jam'iyya sun yi gum, ba su da katafus da suke nunawa ko a majalisa ma na adawa da jam'iyya mai ci.
Jam'iyyar ta PDP na fama da rikici nan da can, abin da ya kai ga wasu daga cikin 'ya'yan ficewa zuwa APC mai mulki, wanda kuma ya samu asali tun a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Dr. Yakubu Haruna na ganin ya zama dole jam'iyyar ta ɗinke barkar da ke tsakanin 'ya'yanta idan har ba su son wankin hula ya kai su dare.
Ko a jawabin da shugaban ƙasa ya yi a kwanan nan ya nuna cewa yana farin ciki da wannan adawa da rikici da suke da shi ta cikin gida, wanda dama ce in yana jin daɗi da ita. To kuma in ka lura su kansu 'yan cikin gidan jam'iyyar PDP, shi kuma Saraki a baya yana zargin wasu gwamnonin jam'iyyar PDP da cewa suna haɗe da ita APC din. To yanzu kuma gashi dai an miƙa mashi dama, za a sa ido a Najeriya su gani ko zai iya gyara jam'iyyar ta ɗaure wuri ɗaya, ko kuma dai har yanzu dai za ta samu da matsala. Idan dai sun tsaya sun rubuta kansu, ba su sa ma kansu ganin gari ba, sun duba cancanta, sun tsaya da ɗan takara mai kyau, za su kai ga nasara.
Kwamitin dai ya haɗa da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da na Filato Caleb Mutfwang da Peter Mbah na Enugu, sai Sanata Seriake Dickson na Bayelsa da Ibrahim Hassan Dan Kwambo da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Nijar yanzu ƙarfe 7 saura minti 16, Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba kaɗan cikin shirin zamu sake komawa Najeriya don jin tsokacin ƙungiyar dillalan man fetur kan matakin matatar Dangote na jigilar mai zuwa sassan ƙasar. To kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar. Kungiyoyi masu zaman kansu na taka muhimmiyar rawa wajen inganta rayuwar al'umma, musamman marasa ƙarfi. Sai dai ƙungiyoyin na kokawa da rashin samun sukunin tafiyar da ayyukansu na jin ƙai sakamakon rashin kuɗin gudanarwa da wasu matsaloli na daban da suke fuskanta. Hukumomin mulkin sojin Nijar dai sun tsaurara matakan sa ido ga aikin ƙungiyoyin masu zaman kansu na ciki da wajen ƙasar, inda daga lokacin juyin mulki zuwa yanzu aka kori ko dakatar da aikin kungiyoyi da dama bisa zargin su da kin mutunta dokokin Nijar ko kuma yin leƙen asiri da ma taimakawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A jamhuriyar ta Nijar, ƙungiyoyi masu zaman kansu sun daɗe suna wakiltar wani muhimmin ɓangare na ƙungiyoyin farar hula. Suna aiki a fannoni da dama: kiwon lafiya, ilimi, samar da abinci, muhalli da ci gaban mata da matasa da dai sauransu. Daga 60 a shekarar 1990 zuwa sama da 4,000 a shekarar 2025. Tsakanin 2017 da shekarar 2024, waɗannan ƙungiyoyi suna tattara kimanin sefa miliyan 156,000 a kowace shekara. A shekarar 2014 kaɗai sun ba da gudunmawa sama da sefa miliyan 250,000, sun samar da ayyukan yi na dindindin 9,151 da ayyukan wucin gadi 17,720, yayin da suka ba da gudunmawa ta sama da miliyan 17,000 na sefa ga kuɗaɗen harajin gwamnati. Ƙoƙarin da Muhammad Murtala ya yaba da shi yana cewa.
Su wannan ƙungiyoyi ko ba komi suna taka rawa a gani bisa kan harkar taimaka ma al'umma, musamman wanda suka shiga cikin ibtila'i na ambaliyar ruwa, wanda suka shiga cikin wani yanayin tsaro da sha'ani na yau da kullum.
Sai dai kuma ƙasar ta Nijar ta dakatar da ayyukan wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da na cikin gida sama da 200 daga lokacin juyin mulki zuwa yanzu, a bisa zargin su da ƙin mutunta dokokin ƙasar ko kuma yin leƙen asiri da ma taimakawa ƙungiyoyin 'yan bindiga. Matakin da 'yan ƙasar masu ra'ayi irin na Abdulnasir Saidu na ƙungiyar Asan suka yaba da shi.
Lalle muna goyon bayan 100% duk wanda ke da hankalin ta'addanci, duk wanda ke da alaƙa da harkar ta'addanci, duk wanda da zai yin angulu da kan zabo. Me angulu da kan zabo? Ya zama to ka zo da sunan ƙungiya da sunan cewa zaka agaza mutane, a sheko dan ka agaza mu ta'addanci ne. Wasu wannan kuma babu tantama, mu dai gaskiya muna bayan gwamnatin, muna bayan duk wanda zai kawo cikas cikin ta yau ga tamu, a ɗauki matakin da ya cancanta a kore su.
Sai dai kuma wannan matakin ya haifar da matsaloli irin na rasa aikin yi ga dubunnan 'yan ƙasar, musamman ma matasa. Abdulnasir Janjuna ya koka da wannan mataki tare da fatan ganin gwamnati ta ɗauki matakin dawo da ƙungiyoyin.
Hanyoyin cin abincin da yawa daga cikin ƙungiyoyi da 'yan ƙungiyoyi ya tsaya cak. An yi ta jaje, an yi ta jaje, amma zuciya da ƙwari da dauriya muka ce neman 'yancin kai ne, neman nagarta ga ƙasa ne. To yanzu kuma sai ga wasu al'amura, manya-manyan masu ba da kuɗi kamar Bankin Duniya sun dawo sun ci gaba da hulɗa da Jamhuriyar Nijar, suke ba mu kuɗi. To don me su waɗannan ƙungiyoyi su ma ba za su dawo ba su ci gaba da kawo agajinsu? Tunda dai sanin kowa ne a wancan lokacin waɗannan su ma suna cikin kwano guda.
A cikin jawabin da ya yi albarkacin ranar ƙungiyoyi masu zaman kansu, ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da yin kwaskwarima da kuma ƙarfafa tsarin tafiyar da fannin na ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma aiwatar da shawarwarin da aka bayar daga babban taron ƙasa kan sake fasalin ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, yau Laraba ne shugaba Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar aiki jihar Benue, ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro a yankin arewa ta tsakiyar ƙasar. Ana sa ran shugaban ƙasar zai gane wa idansa halin da ake ciki, ya kuma gana da sarakunan gargajiya da jagororin siyasa da shugabannin addini da ƙungiyoyin matasa a wani ƙoƙari na samar da zaman lafiya mai ɗorewa a rikicin da ake fama da shi a jihar ta Benue. Gari Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Ziyarar da shugaba Bola Ahmed Tinubu zai kai jihar Benue a yau, a iya cewa ita ce irin ta farko tun da ya hau karagar mulki. Al'amarin da aka daɗe ana ƙishirwarsa a wurare da dama da ake fama da matsalolin tsaro. Dangane da haka na nemi jin ta bakin Choco Alexander, wani ɗan ƙabilar Tibi da ke garin Naka na yankin ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma a jihar ta Benue.
A da Fulani da Tiv abokin wasa ne. Yanzu Tiv ba abokin wasan Fulani ba a yi. Fulani ba abokin wasan Tiv ba. Domin in ka ga abokin ka kuma ka kashe shi abokin ka ne, yanzu loko 13 sun shiga duka. In ka ga Fulani yanzu sai guduwa muna in. In baka gudu ba, gaishuwa ne za a yi maka. Problem din ya fara a shekara 2011. Sun ce wai kasa nasu ne.
Tun da shugaban ƙasa zai zo ya kawo ziyara don a warware wannan matsala, me kuke so a yi?
Abin wani muka so ba, in Fulani bakwanmu ne, baki din ya ishe mu.
Tun da ana so a sasanta ko a samu zaman lafiya, me ya kamata a yi?
Ni ina ganin kamar wannan zai yi mana yawa. Ka gani yanzu a gidanmu ba mu da abinci. Fulani sun kawo shanu, shanu sun ci duka a mu. Ba rogo, ba doya. In sun zo sun zo na tare da mu, mu za mu ci. In sun yarda za su zo na tare da mu. Su ma su yarda kan cewa za su yi fence su sa shanu a cikin. Kada shanu din ma zo yi barna. Kuma sai da hankuri, hankuri ne shine maganin zaman tare. In babu hankura, babu zaman tare kuma.
Shi kuwa Dr. Haruna Garba Gololo, wani jigo a ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah, cewa ya yi.
Wannan abun ta shafi Fulani, ta shafi masu noma, saboda su masu noma ba za su noma a ƙauye ba, su Fulani kuma ba za su kiwo ba.
Me kake sa rai shi shugaban ƙasa da gwamna su yi kenan?
Da shugaban ƙasa da gwamna su haɗa kwamiti a yi bincike meye mafarkon wannan abun kuma meye wanda za a yi shi solution.
Masana dai irin su Dr. Audu Bulama Bukarti, wani mai sharhi kan al'amuran tsaro, suna ganin ziyarar shugaban Najeriya zuwa jihar Benue za ta yi tasiri ne kawai idan aka yi abin da ya dace.
A tabbatar da cewa ya kai ziyara inda ya dace kuma ya yi magana da mutanen da suka dace. Ya kai wa kaburbura da iyalan mamatan ziyara waɗanda suke raye kenan, a ba shi dama a ba wa iyalan waɗanda abin ya shafa dama su yi magana da shugaban ƙasa kai tsaye baka da baka. In ma taro za a yi, ya zama an ba su dama su ma suna cikin zauren taron su yi bayanai akan halin da suke ciki. Sannan shugaban ƙasa ya kai ziyara al'ummu da gidaddajin waɗanda abin ya shafa domin ya ganewa kanshi al'amarin. Amma idan jami'an tsaro dubbai ko ɗaruruwa suka je suka kange shugaban ƙasa aka yi jawabai a gidan gwamna, wannan ba zai cimma komai ba, kawai kashe kuɗin 'yan Najeriya za a yi a tashi.
Babban abin fata a nan da shi ne wannan ziyara da shugaba Bola Ahmed Tinubu zai kai jihar Benue a yau ta share hawayen koke-koken al'ummar jihar kan matsalar tsaro da ta addabe su. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a shirinmu na hantsi za ku ji dalilin rashin gamsuwar da wasu ƙungiyoyin arewacin Najeriya suka nuna game da ziyarar ta Tinubu zuwa Benue. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Arogma a Najeriya ta yi ƙarin bayani kan wani shiri da matatar man Dangote ta bijiro da shi na jigilar man fetur da kanta ga wasu dillalan man fetur a sassan Najeriya. A baya dai dillalan man ne ke zuwa su sayo, su kuma yi jigilar man da motocinsu su kai gidajen man su. Lamarin da ya sa wasu daga cikinsu ke ganin bijiro da wannan shiri zai iya shafar harkokinsu. Sai dai a tattaunawarsa da Imam Sale, Alhaji Bashir Dan Malam, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya Arogma, ya ce ba a fahimci sabon tsarin ba ne.
A Dangote ya zo da motoci ne na CNG, iskar gas. Kafin wannan lokaci kowa ya san yadda diesel yake, ana siyo diesel ɗin nan da tsada, to kaga sauƙi ne. Wannan sauƙin kuma ina ga shi zai kawo al'umma a samu sauƙi, tunda an samu sauƙin transportation, mutane kuma su sha man da sauƙi.
Fargabar da su mutanen nan suke nunawa ita ce, wato ba wai duka dillalan man fetur ba ne za su ci gajiyar wannan shiri, wasu kalilan ne za su ci. In kuwa aka bar su aka koma wajen wa'yancan, to kaga su za su riƙa yin asara kenan.
Ka san harkar mai kala-kala ce. Akwai wanda yake da depot, akwai wanda yake da gidajen mai, akwai wani kuma zuwa zai ma ya siya Ya je ya yi ya kasa a bakin titi. To duk ba ka ce musu kowanne mai yake siyarwa. Ba dole dama sai an samu wasu masu depot manya-manya da za su dinga aka dinga basu, su kuma dillalai ƙanana su dinga zuwa suna karɓa a wajensu. Ba yanda za ka ce Dangote Refinery ya zo ya dinga dilin da mai mota ɗaya, mai mota, mai rabin mota ko kuma mai mota biyu. Dole ka ga masu depot ne za a zaɓa a ba a kai musu nan rumbunan nasu da suke guraren da suke Lagos ne, Warri ne da sauransu, su kuma masu ƙanana su je su siya. Muna kira ga mutanenmu wanda suke memba namu su ƙara kwantar da hankalinsu, shi yasa muka zama shugabannin. Za mu tsaya kai da fata duk inda haƙƙinsu yake daidai gwargwado wanda za mu yi ƙoƙari mu tabbatar mun karɓo musu shi. Za mu zauna da Dangote, su ma wanda ake tunanin cewa iya waɗannan ɗin kowa zai ci gajiyar waɗannan abubuwa insha Allah. Ka sani ma fa akwai dokoki fa akan man nan da muke wannan sana'a. Yanayin yanda za a sai da kayan, da yanayin yanda za a ba da shi, da yanayin yanda za a loda shi, gaba ɗaya an rubuta shi a rubuce yana cikin wannan kundin da aka tsara akan dokokin man fetur. Dama ai babban problem ɗin bambancin kudu da arewa ai transportation ne. Yanzu misali da kana biyan kuɗin mota naira miliyan 2, ya zamto kana biyan kuɗin mota naira miliyan 1. Kaga inda ake sai da shi 700 sai ka ga man ma ya dawo 400. Wannan ba ƙaramin abu bane ba ni a nawa fahimta wanda ya kamata mu rungume shi a hannu biyu domin mu ci gajiyar waɗannan abun da mu da 'yan ƙasa baki ɗaya.
Alhaji Bashir Dan Malam, shugaban ƙungiyar dalalan man fetur a Najeriya a Rogma. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Umar Mika'il.
A yau Laraba ƙungiyoyin Real Madrid da Manchester City da Inter Milan za su fara wasa a gasar kofin duniya ta Club World Cup da ke gudana a Amurka. Real za ta kara ne da Al Hilal ta Saudiya, sai kuma wasa tsakanin Pachuca ta Mexico da Salzburg ta Austria duka a rukunin H. Manchester City kuwa tana rukunin G ne kuma za ta buga da Wydad Casablanca ta Morocco, yayin da Inter Milan za ta fafata da Monterrey ta Mexico. A gasar Gold Cup ta ƙasashen nahiyar